Thunder Blowers Online TV.
Top Age on the
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na iya ruwa da kai, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne da muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna al'amura wanda suka jibanci rikita-rikitar siyasa ko kuma abin da ya shahi sha'anin tahiyar da gwamnati ko matsaloli wanda suka dabaibaye al'umma waɗanda kila ake neman jawo hankalin mahukunta domin yin abin da ya kamata. Kuma muna ba da dama a wannan shiri domin ci gaba da ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan maudu'i wanda yake shine akan gaba wanda muke tattaunawa. A yau ma dai rikita-rikita ce ta siyasa za mu shiga. Jiya in akwai abin da ta da hazo a kafafen ya sada zumunta na Facebook da wasu social media a jihar Zamfara, shine canjin sheƙa na ɗaya daga cikin wanda ya yi wa jam'iyyar PDP takara a zaɓen cike gurbi na ɗan majalisar ƙaura ta kudu da aka yi ba da daɗewa ba ƙasa ga wata guda a jihar Zamfara. Mutane sun yi mamakin cewa idan dai jam'iyya za ta tsaye da mutum ya takara, kuma ya yi takarar nan ya Allah ya ci ko ya faɗi, kuma ƙasa ga wata guda bayan yin takarar nan a ce ya canza sheƙa ya yi watsi da jam'iyyar nan, to ko da mu yi pretending cewa all is well, akwai masu tunanin cewa something is wrong, because bai yiwuwa jam'iyyar da ta wahala da kai, kowa ya ga da an kai by election, irin lokaci da aka bata da ƙarhin mutane da dukiya wadda aka saka domin a ga cewa an yi nasara ta ko da an samu akasi, a ce wanda an kai ma wannan wahala kai tsaye dare ɗaya ya wuncila ya juya koma cikin jam'iyyar da ta kada shi zaɓe. To wannan na alamta cewa ya kamata PDP ta dawo ta yi waiwaye a don tahiya cikin sha'anin tahiyar da tsari na shugabanci da ita jam'iyyar ke yi, ta dubi dalilan da yasa 'ya'yanta suke faccewa suna barin jam'iyyar APC, jam'iyyar PDP. Akwai ma waɗanda suka yi ƙari da cewa wagga manuniya ta nuna domin kamin a sake zuwa a yi rerun election a wannan mazaɓar bayan ai declaring zaɓen inconclusive, akwai shugaban mazaɓa kacokan ma da shi ma ya canza shi koma jam'iyyar APC. Baya ga wannan, akwai kiraye-kiraye da su 'ya'yan jam'iyyar PDP da kansu suke yi cewa ya kamata fa a zauna a dibi matsalolin da suka da baibaye jam'iyyar PDP, kuma a ɗauki matakan da na dace domin a saita tsarin shugabanci na jam'iyyar PDP don gudun samun matsala a zaɓukan da ake tunkara. Akwai ma masu ra'ayin cewa ya kamata fa gwamna ya dawo ya ba jam'iyya priority da ya kamata, domin duk da yake ganin yana tafiyar da gwamnati, idan ba a ɗaɗɗa ma 'yan jam'iyya ba to ana iya samun matsala. Jiya jiya mai magana da yawun jam'iyyar APC na jihar Zamfara ya yi wani shagube ya yadda ya rahe irin na siyasa cewa ba da daɗewa ba akwai kwamishinoni da shugabannin ƙananan hukumomi da ma shugabannin fati a matakin jiha na PDP waɗanda suna nan suna shirin canjin sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Wannan magana ta yi nauyi domin akwai masu nazarin cewa fa wani lokaci maganganu ɗan siyasa ba a ɗaukar su lightly ko kuma a ɗauke su a yi watsi da su. Ya kamata PDP ta dawo cikin hankalin kanta. Ko ma dai menene, yanzu muna karɓar bakuncin kakakin jam'iyyar PDP kuma wanda ka magana da yawunta a jihar Zamfara, a Honorable Haliru Anda Mainan Gusau, yana a wannan ɗakin, kuma za mu yi bibiya akan waɗanga emerging issues da suka taso siyasance, kuma ya warware mana zare da abawa, ya kuma yi ma al'umma bayani akan haƙiƙanin yadda su suke kallon al'amura a ɓangaren su na jam'iyyar PDP da kuma gwamnatin su ta PDP. Ranka ɗin, muna maka barka da shigowa.
Barka ka dai.
Sunana Anas Sani an ka ni zan ja akala wannan tattauna. Ranka ɗin, tambaya ta farko da naka son mu buɗe hirar gada ita shine canjin sheƙa na wannan ɗan tahalikin da jam'iyyar PDP ta yi mataguwa da wando da riga. Kowa ya ga irin huɓɓasa da ƙoƙarin iya ƙoƙarin da aka yi a ga cewa an mutunta shi, ya ci zaɓen kujerar nan ta ɗan majalisa. Ya riƙa mukami, jam'iyyar PDP ta ba shi mukami na kusan sakataren ƙaramar hukuma ta ƙaura, ɗaya daga cikin manyan ƙananan hukumomi da muke da su. Aka zo aka yi abin da aka yi, duk da Allah bai bashi ba, ana ganin cewa sakayya irin wadda ya ma jam'iyyar PDP ƙasa ga wata guda ma ai zaɓen nan, to akwai mamaki, ko kuma in har yana da dalilan shi suna da ƙarfi, to ya kamata jam'iyyar ku ta PDP a ce ta dawo ta yi waiwaye cikin wannan tsari. A matsayin ku na shugabannin PDP, ya kuka ji?
Kwata-kwata wannan abu da ya auku na wankan wannan tsohon ɗan takarar ɗan majalisar ƙaura ta kudu, kuriya, bai bani mamaki ba.
Bai baka mamaki ba kai?
To akan mi zai ban mamaki? Tunda Allah a cikin Ubangiji Allah a cikin ƙur'aninsa shekara 1440 da wani abu, ai ya sanar da mu halin ɗan adam.
Butulci.
Ya ce ko shi mahalicin ɗan adam, to ɗan adam ya mai butulci.
Ƙwarai ku.
Bale kai mutum.
Haka.
To don haka kuma na biyu, kai ma bai kamata abin ya baka mamaki ba.
Eh, ai ba ni ba.
Saboda A ina maka batun al'umma naka batu.
Jama'a dai. To.
Mai kallon mu da sauraron mu.
Na'am.
Bai kamata ya ba kowa mamaki wanga lamari. Ya ba PDP wadda ta mashi riga da taguwa da wando da hula da takalmi Da hen.
Da hula da takalma. Har da gilashi ma.
Ya koma jam'iyyar APC, babbar jam'iyyar adawa a wannan jiha. To ka tuno ƙarƙashin jagorancin waye wannan wanka? Ƙarƙashin gehen tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawalle.
Ƙwarai ku. Tunda ya
Shi Matawalle me a PDP, jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara ba ta yi mashi ba.
Babu gaskiya, tunda har gwamna ya ci.
To ya an kai batta?
Gaskiya ne.
To in wanda ya samu gwamna a ƙarƙashin jam'iyya yana iya barin ta saboda rashin godiya Allah, to mi wani ɗan takarar ɗan majalisa zai baka mamaki don ya bar jam'iyya?
Eh, to amma
Kaga ai iri ne an ce ko wani tsuntsu irin kukan gidansu ya kai. Ja ne ya ja ya faɗo ja ya ɗauka. Iri ne masu irin wannan ra'ayi na butulci na rashin godiya Allah su ne sun ka ja shi. Kuma da yake shi ma ba mai godiya Allah ba ne, ya yadda ya tahi. Saboda abu ya sa na ce maka ba mai godiya Allah ba ne, kuma ban ga dalilin da duk wani ɗan PDP zai ɓata ran shi ba ko ma ya mai da hankalin shi kan wannan shirme. Dokta, bawan Allah nan a lokacin da mai daraja gwamna ya yi sakatarorin mulki na ƙananan hukumomi 14, ai an mai sakataren mulki.
Na'am. Sakatare ne, ƙwarai ku.
A matsayin ka kai da ka san shi a matsayin ɗan Zamfara, ga yanzu kana ganin ya kai matsayin da ya wuce a bashi sakataren ƙaramar hukuma?
Ƙwarai ku san. Gaskiya.
Har ya rena.
Bai kai ba. Ya ma ne an ce an ma ce ya nemi a mai sai.
To kaga To
Ga raɗe raɗin da muke ji ba mu tabbatar ba.
To kaga ashe nan za ka gano babu abun da jam'iyya da gwamna Dauda Lawal ba su yi mai ba.
Gaskiya ne.
Amma halin shi ne na rashin godiya Allah da butulci, to ya kai shi ga wanga hali. Kuma ina son jama'a su saurare da za ta kaya tsakanin shi Da Matawallen da ita jam'iyyar ta APC.
Da Matawallen.
To ni san ban ji wani mamaki.
To amma ranka yaɗe, wasu suna ganin siyasa ba ta son minus, ta bakin bature, kullum ƙari ta kaso. Kuma ai to
Ai ban ce maka muna son A ragu ba, amma ina son ka sani, na tabbatar da a matsayinka na musulmi ka sani musulunci ya karantar da mu akwai mutanen da in ka ga Allah ya raba ka da su shine mafi alheri gare ka.
a ragu ba. Haka, na gane.
Haka kuma ko ilmin zamani ya karantar da haka.
Ƙwarai ku.
So duk wanda za ka yi ma wanga karimci, ka ɗauko shi cikin mutane da yawa, duba-duban mutane masu buƙatar mukamai da tallafi, kai mai sakataren ƙaramar hukuma inda chairman ɗaya gaba gare.
Shi ɗaya ku.
Ya ƙi gode ma Allah.
Yana ma cikin signatories na ƙananan hukumomi.
Ga ya riƙe da ya riƙa, Allah ya ba shi ga hannu, amma ya ƙi godiya, ya ta na can ƙasar ruwa.
Abinda
To wanga don ka rabu da iri ne, don me za ka ɓata ranka?
To ranka yanzu kana da ra'ayi irin na Honorable Yahaya da na cewa tun fil azal dan majalisar nan bai da tasiri kuma bai tare da mutane ne?
Ko yana da tasiri.
To.
Ai yanzu rashin godiya Allah sai ta bayyana, kuma kai ne ya kashe ba wani ba.
Haka.
Ba batun tasiri ko rashin tasiri ba za mu mai da hankalinmu a kan shi.
To bari in juya ma dimension ɗin tabbaga. Wasu na cewa yanzu wanga abun ya kamata ya zama muku izina na tantance waɗanda ya kamata ku tsaye takara zaɓukan da za a tahiya, domin wasu suna ganin cewa tun fil azal sai da mutane sun kai jawo hankalin ku cewa kada a tsaye da bawan Allah nan, kuma tsaye sai din na ɗaya daga cikin abin da ya sa al'umma ta ana zargin suka yi bore suka ƙi zaɓen PDP don an tabbatar da ba shi aka so ba, amma dai kila wasu dalilai na sa aka yi tsaye aka bashi.
Yanzu wani jan hankali wanga abin zai muku, ba wai ga kujerar ɗan majalisa kawai ba, ga ma sauran kujerun da za ku tsaye zaɓukan da muka tinkara?
To, wagga tambaya ita ma na ji daɗin ta ƙwarai da gaske, saboda ni shi yasa ka ga tausan shugabanni na kai. Kuma shi yasa ka ga gwargwado ina ba su kariya. Saboda me yasa naka ba su kariya? Na san abun da a shugabanci irin na gwamna.
Da matsalolin da a tattare.
Eh, na san irin matsalolin da wanda ke bisa kujerar gwamna ka fuskanta.
Subhanallah. Musamman Zamfara dai.
wanda Al'umma ba su sani ba.
Musamman nan Zamfara.
Shi yasa nika tausaya musu, kuma wasu abubuwan nika ƙoƙarin in ɗan ba su kariya saboda su ɗan samu Eh.
Relief.
Misali da zan baka.
Na'am.
Ai duk ita al'umma da ta hito ta zaɓi mai daraja gwamna Dauda Lawal a matsayin gwamna, amana ce ta bashi.
Ƙwarai ku.
Shi kuma mai daraja gwamna Dauda Lawal, duk wanda ya ba muƙami, amana ce ya bashi.
Amana ce mai
To, in ban da lalacewar ɗan adam, me yasa za a baka amana ka ci?
Subhanallah.
Wannan ce babban matsala ta farko da shugaba ka fuskanta, wadda kuma wallahi bai da maganinta, saboda ai sai ɓanna ta auku kan ne ka iya gano
An yi ba daidai ba.
Amma an zo an gyara mai abu, an ba shi tabbacin cewa abun nan ya dace, kuma al'umma sun yi na'am da abun nan, akan mi zai jayayya?
Babu dalili, tunda bai yiwuwa ya san komai.
Tunda bai yiwuwa ya ce duk sai ya kewaye al'umma kowa ya ji ra'ayi ne.
Ba zai yiwu ba.
So kaga ashe irin wanga abu in ya abku, ba mu da hujjar kama gwamna da laifi, saboda akwai waɗanda ya ba da amana, ya ba amana: kai kula man da harkar kiwon lafiya, kai kula man da harkar ilimi, kai kula man da harkar tsaro, kai kula man da harkar kuɗi, kai kula man da harkar noma, kai kula man da harkar kaza kaza kaza.
Duk ya ba kowa.
Ku kula man da harkar jam'iyya. To yaushe muka so ga shugaba ga kowane sashi, kuma sai gwamna ya dawo kuma ya yi ma wannan shugaba aikin wannan sashi?
Da ya kamata a ce yayi ba daidai ba.
So kaga wajibi ne gwamna ya amince ma duk wanda ya shugabantar ga al'amari cewa ai an zaɓe shi ne cikin miliyoyi, an ka ba shi wannan amana saboda ana tsammanin yana da ilimi da hankali da tunani da mutuncin da zai kare amanar da an ka bashi.
Ƙwarai ku. Haka.
To kaga wasu abubuwan illa ana muna azama shugabanni ne, shugaba ne, amma matsalar ba da gare shi take ba.
Na'am.
To ni shi yasa sanin irin wanga sirri, saboda aiki da na yi kusa gare su sosai da gwamnonin soja da na farar hula, shi yasa na dawo ina tausaya musu.
Na farar hula ma duka.
Don wallahi ni na san da yawa abubuwa, wallahi wallahi na taɓa ganin damuwa da ɓacin rai sun taɓa take sun sa mura ta kama gwamnan soja.
Gwamnan soja?
Wallahi gwamnan soja mura saboda tashin hankali na al'umma ta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Subhanallah.
Kuma na san da yawa shugabannin da an abu ya auku mara daɗi, irin baƙin cikin da suka ji, in kuma sun ka ga al'umma suna murna, irin farin cikin da suka ji. Babu duk shugaban da ya san ciwon kai ne, abin da ya kaso ya ga al'umma na murna da mulki ne.
Ƙwarai ku.
Wanda duk kaga bai damu ba, to dama bai cancanci shugabancin ba.
To yanzu a shugabancin jam'iyya
Yanzu in ka diba irin hubbasan da mai daraja gwamna Dauda Lawal ka yi na inganta rayuwar wannan jiha, kai kana tsammanin a samu abu ko girman ƙwazon ne wanda zai bakanta ma al'umma rai, wanda zai zama shi gwamna ya ji daɗi?
Ce gwamna da gangan shi Ba zai yiwu ba.
So kaga duk irin waɗanga abubuwa mutane suna kawar da idon su ga irin wannan abu. Mutumin nan ya shigo ne da tunanin shi dai bai da buƙata da dukiyar al'umma. Kuma har yanzu ko miƙe da gwamna Dauda Lawal, har yanzu ko manyan maƙiyan nashi waɗanda suna amfani da makamai kala-kala Na yadda za su cutatar da shi Eh, amma kaga har yanzu sun kasa kira ne ɓarawo.
Su yaƙe shi politically. Gaskiya ne.
Sai sun san bai sata.
Sai dai a ɗauko wasu ɓangarora na suka.
Sai dai su ɗauko wasu abubuwa.
An hihita wuri kaza zuwa wuri kaza.
Ya yi ayyuka ne na ƙwarai su kushe. Kuma wannan ko can an san wannan ɗan adam da kushe saboda hasada da ƙiyayya.
Maƙiyi bai taɓa son ka. Ƙwarai To yanzu wace izina wannan zai zama muku wurin tsaye da, ina so ɗayan leg nawa ga tambaya, wurin tsaye da 'yan takarkari? Akalla yanzu dai kun kwata kun ga yadda aka yi muku butulci ɓarara, mutumin da kun ka ɓata lokacin ku da dukiyar ku kun ka tsaye sai gashi ya wace da kuma yanzu inda mun ka tinkara buƙatu na masu son takara suna nan, kuma ku dai jam'iyya kamar yadda ka faɗi amana ku za a miƙa ma. In kun kawo abun ƙwarai ku ne, in kun kawo irin wannan da kuka zargin ya butulci ku dai ne za a kuka da ku.
To ai wagga magana ni garan kamar mun gama ta.
To.
Saboda na ce inda wanda ma ya samu kujerar gwamna ga jam'iyya ya batta saboda butulci da rashin godiya Allah. To ni an na mamaki wani wanda kujera ta yi bata ko kai 1 bisa 10 ta gwamna ba, har za mamakin don ya batta, tunda da yawa mutane siyasa kwaɗai aka yi wanga zamani.
Gaskiya ne.
Ba siyasa gina al'umma ba, ba siyasa gina ƙasa aka yi ba. A'a, yanzu yawanci ta kwaɗai aka yi, mizan samu, mizan saman manawa.
Shikenan.
So kaga don duk abin da kaga ɗan adam ya yi, ni ban ga abin mamaki ciki ba.
To yanzu mutum
Kuma kamar yadda na faɗi tun farko, ai Allah ya riga ya kira mu ɗan adam cewa butulu ne.
Ƙwarai ku.
To kaga don kaga butulcin bai baka mamaki.
Yanzu mu taga kalaman Yusuf Idris, ya kaji lokacin da ya hito ƙarara na faɗa ma duniya cewa sun kai ƙarshe da kwamishin, akwai kwamishinoni da ciyamoma na ƙanana da 'yan majalisu har da ku officials na party wanda ka shirin canza sheka zuwa jam'iyyar APC saboda rashin gamsuwar da suke da ita ga tsarin ta PDP a Zamfara.
To
Kaga wannan ba zai kare ma ɗan jam'iyyar PDP goya ba a Zamfara?
A'a, to ai
Ce kwamishinoni za su bar jam'iyya wadda adda gwamnati.
Duk ɗan jam'iyyar PDP wanda ka ga maganar jam'iyyar APC ta jihar Zamfara ta kare ma gwiwa, to ba da gaske ka ta ba. Dalili na shine ai ko can jam'iyyar APC ta jihar Zamfara duniya ta shaide ta a matsayin jam'iyyar da ta hi kowa a Najeriya iya tsara ƙarya da farfaganda, kafance ni, da ƙazafi da kushe. Saboda abu nawa sun ka faɗi na ƙarya wanda bai tabbata ba.
wanda ya kasa tabbata,
To duk wanda ai musulunci ya karantar da mu, in mutum ya bayyana maƙaryaci, to ba a ɗaukar shaida ta.
Gaskiya ne.
Kanna ai ita siyasa a bayyana take, ba abu bace wadda aka yi ɓoye. Ni suka rawar jiki, duk wanda zai wanka wanda sun kalli suha su yi mashi, kaga sun mashi, ba sai sun zo suna ta tallaba abun da ba a gani ba.
A bari zahiri abun ya bayyana.
In sun kai mashi, tun da har sun samu wa'yan ga mutanen da sun kace, to mi suka jira da ba su yi masu wankan ba?
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Ƙwarai ko.
Ai ka ga yanzu mu ka taɓa jin mun zo mun ce mutane Wane da wane zai baro jam'iyyar APC zuwa PDP.
wane da wane da wane zai wanka.
Amma ai ka ga su irin tsohon sanata, distinguished Senator Kabir Marafa.
Ƙwarai ko.
Ai kaga shi ga yanan ya batta, kuma ya faɗa ma duniya dalilin barinta saboda ya ga ana gudanar da mulki babu tsari, babu adalci, mulki na cin amana, mulki na danniya, mulki na ɓangaranci, mulki na son zuciya.
Adalcin da ya mai.
To don haka ya batta. Kuma shi ma an mai zalunci saboda shi ya saman ma shugaban ƙasa Ahmad Tinubu ƙuri'u, da shi da tsohon gwamna kuma yanzu sanata mai daraja Abdulaziz Yari Abubakar. Su sun ka saman ma Tinubu ƙuri'u a zaɓen 2023 a jihar Zamfara.
Amma yanzu ga
To ni kaga jam'iyyar APC ya kula a Marafa.
La
To don haka wace hujja aga ɗan APC Zamfara ya zo ya buɗe baki ya yi magana akan jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara?
Tunda ku ga da taku matsala cikin gida. To maybe suna yin wannan ne don ku kare goyon magoya
Kuma baka gani ba kwanan baya, baka ga 'yan mawankan ba ne suka yi, ba ga wasu sun baro ta jam'iyyar sun
kuma jigajigai a cikin ta.
Ni wanka bai dame ni ba. Don haka ka ga ma na irin rurin da suka yi yanzu wanga
Gaskiya jiya sun tada hazo.
Nan za ka gano abin da ya sa ka ga suna yada irin wayan ga abubuwan. Can zargi ya fara shiga tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mukarrabai ne game da harkar APC jihar Zamfara. Ƙaryar da an ka shirga mashi da su NAP sun ka shirga mai cewa su a tare da jama'a, yana ta gano ba gaskiya ba ne. Kuma abu da zai tabbata ma ka gano maganar da na kai, me yasa kaga suna biɗa su mutane tunda suna da su?
Gaskiya ne.
Misa so wanga faɗi tashin da suka yi, suka biyan mutane suna nan ƙarƙashin ƙasa, suna biyan mutanen, suna son don ɗaya su kama mai kwaɗai su ba shi ɗan abin za a ba shi na yaudara, shi kenan in ya hito ya ce ya yi wankan sun gama da shi. Saboda ai suna da mutanen da sun rasa yadda za su yi da su ta hanyar kamar yadda na baka misali irin shi Kabiru Marafa. Da akwai ire-iren su.
Su jaji suna nan sun ja
da yawa waɗanda ba abun da an ka tsinana musu, ga su kuma da gwamnatin tarayya. To don haka maganar banza ce, maganar rashin hujja ce.
Shaci faɗi ne kawai.
Ɗan APC jihar Zamfara ya zo yana magana akan
An sa kwamishinoni da
PDP ko gwamnatin PDP ko magoya bayan PDP a jihar Zamfara. Magana ce ta banza dohi, saboda ba su da abun waɗi sai irin waɗanga suka biɗa don su yaudari shugaban ƙasa Ahmad Bola Ahmed Tinubu.
To yanzu tun da ka je wannan ranka ɗe, an koma zazafa magana ga wata da kamfen ɗin gwamna. Kamar an akwai wani Bashir Ahmed, tsohon mai magana da yawon Buhari, marigayi shugaban ƙasa, ya ɗan yi wanka da kamar zuza cewa akwai ɗayan gwamna a kudu kuma ɗayan gwamna a arewa maso yamma wanda any moment za su yi da kamfen zuwa jam'iyyar APC, kuma kaɗa'an aka yi ca da cewa wanga gwamna da ake magana a arewa maso yamma Dauda Lawal ne. Ana da ta ƙara zafa wanda aka yi ta gana hypothesis suna yawo na cewa Kashim Shettima ana nan, mai daraja gwamna yana lobbying turu Kashim Shettima don ya shigo. Babu abin da baka ji, kuma irin wanga raɗe-raɗi da ya muɗiɗi na siyasa baka raba shi. To amma magana ana ta zazzafa ta cewa magana canjin shekan mai daraja gwamna Dauda Lawal zuwa APC wa tana ƙara gazar momentum. Ya kuka ji a PDP? Ka dai share debunking wanga magana a nan wurin.
To daga farko ina son ka fara bibi wani abu. Kamar suna magana kuma suna ƙaryata kansu. Idan ka tuno maganar nan, ina sa ran ta yi shekara ana yin.
Ta yi shekara ƙwarai.
Kuma kullum sai su ta ce mutane kwanan ga kwanan ga. Ga an shekare. Kaji na ɗai. Na biyu kuma, me yasa suka jin shi wannan da ka yi magana?
Bashir Ahmed.
Eh, me yasa da ya kawo labarin, me yasa aka jin tsoron haɗin gwamnoni?
Bai faɗi ba.
Kanna da ya ce guda a arewa maso yammacin Najeriya. To gwamnan Zamfara ɗaya arewa maso yammacin Najeriya.
Wanda bai APC akwai Kano.
To.
NNPP ce.
To kaga ba a faɗi kowane gwamna ba ne, kaga shi yasa na ce maka NAPC jihar Zamfara ba su da komi illa farfaganda da ƙarya. To shi ne ga labari kaga bai da sahihanci, saboda shi wanda asalin an kasa APC sun kasa ya watsa labarin bai faɗi, bai ambaci kowane gwamna ba ne a arewa maso yammacin Najeriya.
Source na labari. Gaskiya.
Eh?
Bai faɗi ba.
Saboda akwai cikin jam'iyyun adawa akwai gwamna biyu.
Na PDP da na NNPP.
To shin wane ne cikin gwamnonin gari?
Bai
To me yasa su yan APC Zamfara sun ka zo suna ta farfaganda cewa Dauda ne, Dauda ne?
Sun kai vote. Maybe suna kallon alaƙa ta da Kashim Shettima, kamar yadda wasu su suka danganta cewa yana ta biyar Kashim Shettima ne na a anshe shi.
Kuma To alhamdulillah, Alhamdulillah da ka kawo ga magana. Ina son kai in wawaye ba su san matsayin gwamna Dauda Lawal ba kafin ya zama gwamna. Kai ka san matsayi ne, babban ma'aikaci ne a babban bankin Afirka, First Bank. Executive director ne, director mai cikakken iko, daraktan mulki. Eh?
Kashim shi ma ya yi ED a bankin Zenith.
To, kaji mahaɗa ɗaya ko?
Mu haɗa babba ko.
Ta biyu, a matsayin aikin da gwamna ya yi, Dauda ya yi a First Bank.
Kuma public sector.
To, ni kuma a matsayin kusanci na tare na da gwamna Dauda Lawal, ina sanin wasu abubuwa da suka abun ga. Yana public sector. Public sector ɗin nan su ne ka kula da harkar gwamnatoci na jiha, na tarayya, na jiha, ƙananan hukumomi, ka fahimce ni? To don haka ba tun yana wancan lokaci har shugaban ƙasa sai ka isko ya yi mu'amala da shi.
Ga Obasanjo yana faɗin ya yi da shi da Tinubu ma yana faɗin cewa ya san shi lokaci kaza tun sanadiyar aikin shi.
Kanna akwai mutanen da yau kai ko jiya kaka ganin su wasu manya waɗanda baka san irin taimakon da Dauda ya yi musu ba a lokacin da yake executive director na First Bank, waɗanda don haka har yanzu su gare su bancin wancan girma da suka gaina shi sai ga ya kuma Allah ya ƙara mai.
Ga Uzor Kalu da ya zo nan, mutane da yawa ba su yi tsammanin ma yana da wata alaƙa, amma ya ba da dogon tarihin alaƙa ta da Dauda tun kamin ya zama gwamna.
So So shine wasu waɗanda sun ka jahilci ajiyar da Allah ya yi cikin Dauda Lawal shine suka abun ga. Ai wannan ba ƙaramar baiwa ba ce Allah ya ma jihar Zamfara ba ta Dauda Lawal a matsayin shugaba. Bisa amsa addu'o'in talakan a jihar Zamfara akan ya ceci jihar Zamfara daga zaluncin da an ka kwashe shekaru a nema a Zamfara. Allah ya ansa wannan kira, ya ba mu gwamna Dauda Lawal, gwamnan da ya zo da sutura ta isassa wadda bai da buƙatar wani abu na jihar Zamfara don ya ƙara cikin sutura ta, sai dai inda ta kama shi ya ma taimaka daga cikin aljihu ne, kuma yana yi wallahi. Kan na bari ba mu misali guda. Duk cikin gwamnonin da an kai jihar Zamfara, guda nawa sun ka ɗauki ɗalibi 100 da wani abu cikin aljihunsu, 130 cikin aljihunsu, sun ka aika su wata ƙasa sun kai karatu?
Wallahi babu.
In ban da Dauda. Kanna kadiba jihar shari'a ce muke. Kadiba yanzu shari'a kana ganin yadda irin su Saudiya da sauransu yadda aka karrama gidajen sarakuna, malamai da makarantun addini. Tun da aka shari'a Zamfara, kaga sadda aka cancanta gidajen sarakuna da makarantun addini a jihar Zamfara irin wanga lokaci na gwamna Dauda Lawal?
Ga ta nan zahiri.
So kaga mutanenmu ya kamata su hankalta, kuma in ba mu hankalta ba mun ka gode ma ni'imar da Allah ya muna, wallahi azaba Allah mai raɗaɗi ce.
To, an kai da mutum ga kalaman Kabiru Classic. A ya yi siyasa tare da ku, tare kuka yi tahiyar rasmi ba Allah ba da gwamnati. Abin da ya faru ya faru, ya bakku ya koma jam'iyyar APC. Ka yi tunanin a ce a ga irin mu'amalar da aka yi ta mutunta tsakanin Kabiru Classic da Dauda, irin waɗanga kalamai na yarhe da cin mutunci za su iya dawowa su biyo baya? Ka dibi mutum mai mulki irin gwamna ka kira shi mutum mara amana, mutum mara alkawali. Ya kaji lokacin da kaji ya zautu yana waɗanga kalaman?
To alhamdulahi, akwai wani littafi kacokam da Bashir Tofa, Usman Tofa, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NRC, ya rubuta. Sunan littafin Tunaninka Kamanninka.
Tunaninka Kamanninka.
To don haka Kabiru Classic da wancan ɗan takarar ɗan majalisa da Matawalle, in ka diba Wannan suna wannan littafin duk ya yi daidai da su.
To, hashi Matawalle ka sawo ciki.
Halin yadda su haka, saboda su tunaninsu ba kyau, to haka suka ganin kowa. Ai ina tabbata ma duk wanda ka ga yana bacin Dauda ko kuma wani wanda ka ji yana yunkurin wanka, to aikin Matawalle ne, ba kowa ba cikin APC.
Kai tsaye kayan yanke wanga hukunci.
To ai bayyana take, ai shi ka son dawa gwamna saboda ya rena matsayin da Allah ya bashi na minista.
Subhanallah.
Shi ka son dawa gwamna. Tsohon mai daraja Sanata Abdulaziz Yari bai da buƙatar dawa gwamna. Mai daraja tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi bai, shi yana da sauran dama guda in ya samu.
Mahmuda. In yana buƙata.
Amma ka ga mai da abin ji daɗi.
Babu.
Mai daraja tsohon gwamna Ahmad Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura bai dawa gwamna.
Yarima Ubanta.
Ka fahimce ni?
Ƙwarai ku.
So don haka duk jidalin siyasar da kaga ana yi Zamfara, Matawalle ne ba kowa ba, saboda shi ka kwaɗan wagga kujera, kuma shi a shirye duk wani abu na cutatarwa mara kyau, mai muni, mai mina ne, yana iya aikata shi saboda samun wannan kujera, saboda kawar da Dauda.
Subhanallah.
So don haka to Kabiru Classic kahin yanzu ya yi ma Dauda, bai yi ma makwabci ne ba, ɗan garinsu, ubangida ne, gwamna ne, shugaba ne, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ba.
Gaskiya. Ibn do wancan lokaci zai gaya ma ai ba siyasa ya kai ba, yana sana'a shi ne ta waƙa.
A shin yayi?
Yayi.
Bai yi ma Matawalle ba?
Ito ai ko na mutum lakaji ya ce cin amana shi yayi. Don nan ɗakin muka yi shi yayi mai.
To ko a in ya ɗauke ka fiyar man ne.
Yayi mashi a Ina jaddadawa ne ranka yayi ma Matawalle.
In ya ɗauke ka fiyar man ne, ka faɗa mai tashin ta ya.
Wallahi bai ɗauke ni.
To ya kai min kariya tai?
A ba kariya nake ba, ai ina faɗin abin da ya faɗi.
To, To diba.
yayi ma Matawalle. Nashi hujjoji da ya basuwa.
To yanzu bai yi ma Yarima ba?
Yayi.
Yanzu ya zo ya yi ma Dauda. To mi an na mamaki kan na mina ne an kai mai na rashin mutunci, na can amana.
Wasu na zargin ya kamata a ce kun bashi mukami na kwamishina, ba ku bashi ba, la'akari da cewa yana ikirari ya sa dukiyar shi da lokacin shi da magoya bayan shi wajen samun nasarar Dauda, kuma a lokacin Mafara yana ikirari babu wani jigo siyasance wanda Dauda ka tinkaho da shi iri ne. Wasu suna ganin rashin bashi mukami na ɗaya daga cikin rashin adalcin da yaka zargi an mai. Ga wata hira ma ya taɓa nuna ya so ya nemi kujerar chairman party, kuma ya yi magana da Dauda. Na taɓa jin wannan hirar da bakin shi yana faɗa, amma daga baya Dauda ya hana mai kujerar, aka ba da ita ga Jamilu Jibo. Ina ji duk wa'anga suna cikin dalilan kila da ya tara suka harzuka shi.
To kaga duk wayan abu da kan lissafa, ka ji guda wanda ya sa ka faɗa don al'umma? Kaga duk don kai ne ya kai.
Haka.
So don haka kaga magana ta yi daidai cewa kenan duk su ne waɗanda ba su da gode Allah, kuma su ta kansu suka yi. Ka fahimce ni? Ai kaga ya ɓata rawa ta da gudu aka cewa.
Ya ɓata rawar shi da tsalle.
Da tsalle. To saboda ai kaga duk kai ne ya kai mawa. Ita ko siyasa ba don kai aka yanta ba, don al'umma.
Me zai samu?
Sai al'umma ta zo farko. Shi mai daraja Gwamna Dauda Lawal, idan ka tuna farkon shigo shi siyasa a 2015, wa gwamna?
Abdulaziz Yari.
Bai bi su ba?
Ya bi su ko.
Bai yi ma jiha hidima ba, wadda duk da yake na san al'umma ba su san hidimar da Dauda yamma al'ummar jihar Zamfara ba a lokacin mulkin Abdulaziz Yari da na Matawalle.
Haka.
Kanna Dauda bai yi manya-manyan ayyuka a manyan makarantunmu ba na jihar Zamfara don amfanin duk al'ummar jihar Zamfara?
Yayi. Ya koyi.
To ka taɓa jin ya zo yana ɓacin Abdulaziz Yari ko Matawalle kan cewa Ba su yi mai komi ba bayan Ya wahala.
Ya wahala. Gaskiya bai taɓa.
To kaga, to duk wanda ka je na haka, to ka ce a bashi kwamishina shine nika.
A ba ni nace ba, mutane, a'a. Ba ni nace cewa ne mutane suna zargin cewa kila don ba a bashi mukamin kwamishina ba.
To ai ni gare ka To ka yi saboda to don me za a bashi shi ko Allah tun da ya san niyya ta yi don ta ya gina kai ne yace ba don al'umma ba ya kai ba, Allah ya hana mai ba Dauda ba.
Kila. Ai ba tabbaci. Ƙwarai ku.
Kuma bai cancanci zama kwamishinan ba, saboda duk wanda ya biyo cewa da duk ya yi yana cin zarafin manyan abu, manyan
abokan mu'amala shi.
Mutanen al'umma da ƙazafi, bai cancanci shugabanci ba.
Subhanallah.
Saboda ai ga shari'a, inda duk inda aka aiki da shari'ar musulunci, ina tabbata ma da kaji hukuma ta ɗaukan mai mataki, ko da su da ya kai makazafin ba su ɗauka ba. Kuma mu hankurinmu ne, mutanenmu ne yasa aka bari irin su Classic suna yi suna sha, wanda ya sa wasu su ma gobe ba tunani ba waiwaye, su ma su ga eh ai wane ya sha, bari ni ma in. Saboda ai duk abun da za ka yi cikin siyasa, to banda ƙazafi irin na ɓata suna.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Da mutane da yawa suna ganin ya tafi too personal.
To amma shi kaga shi haka yake
To ai sannan magana bai iya karanta aya kaza ka sura kaza, su ana ganin wannan ba siyasa ba ce.
Wallahi ga shari'a bai cancanta a ƙyale shi ba, can bai cancanci a ƙyale shi ba, saboda ƙazahi ne mai muni. Ina fatan ka fahimce ni.
Kwarai ko.
To don haka mugun tunaninsu ne ka biya su.
Subhanallah.
Ka fahimce ni?
Na fahimce ka kille.
To kanna na biyu, tun da yana kaiwa ga mutanen ga, ai bisa koyarwar shari'a in kana kaiwa ga shugaba, to ka zo waje bainar jama'a ka ce kana ba shawara ba, wannan shari'a ba ta baka wannan dama ba.
Mai terere.
Wannan cin mutunci ne, ba shawara ba ce. To amma shi da yake sana'a ce ta tsammani ya kai ka san ai cikin sources of power akwai networking power, akwai charismatic power, akwai expertise power, akwai coercive. To bari in tsaya ga coercive tun da shi nika son magana akai.
Kwarai ku.
To shi Kabiru Classic yana tsammani tun da mawaƙi ne yana coercive power wanda ya kai tsoratar da shugabanni su mai irin wannan abu da ya kaso, su mai commissioner, su mai member House of Reps.
Don a yi silence.
Bisa saboda tsoro ne. To ina ganin shirmen da ka wahal da shi ne saboda jahilci, don bai san addini ba. Don da ya san addini, yadda ya kama ganganu da bai yi su ba.
To amma ya kaji da ya kaɗa na cewa 2027 Dauda bai cin zaɓe, kuma har na ji mai tambaya na cewa ka san kamar kana da kandun baka in ka ce zai ci, kuma ya buɗe baki ya dubi ɗan jaridan na ya ce Dauda ba zai ci zaɓe ba.
To mu dai mun san Allah guda a gare mu.
Ƙwarai ku, kuma shi ka yi.
Tun da ya halicci duniya.
Ƙwarai ku.
To kuma shekara 1447 Allah ya sanar da mu cewa shi ka yi.
Ƙwarai ku, kuma ya rubuta wanda ma zai yi.
Ko ba wani ca abu ba, Classic ya zo ya hau wannan matsayi na Allah ya ce wai kaza bai yiwu ba.
Gaskiya.
Kaga iyakar yadda na ce maka ya ta ƙara tabbata ma duniya cewa shi jahili ne.
Kaɗan.
A to in ba jahili ba, waƙa cewa abu bai yi wa bayan ba shi ya san zai tsaya, ya san zai kai gobe, balle 2027.
Allah ɗaya haka nan. Bai da Ko awa ɗaya bai san zai kai ba.
To don me yaka irin wannan magana kan na shi tsammanin ya kai ya abun wanda ya ɗauki kainai ba ɗan kaɗan ba ne, ɗauka ya kai duk kamar shi ka sa ana zaɓen gwamnoni.
Subhanallah.
To don haka yanzu yana ce ma Zamfara kenan an ɓata mai rai, to kar su zaɓe ga gwamnati, don shi yasa an ka zaɓe ta.
So kaga iyakar jahilci kenan.
Gaskiya ne.
To kanna kuma tunda har yana da irin wannan matsayin, to me yasa ya koma doddoha ga irin waɗanda ya yanke makauna?
Ko kuma ya bari shi ya faɗi kujera ta.
To yanzu inda hankali da lura da tunani da ilmi ga Classic, ni an na koma fadar mai daraja tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar.
Kuma da ƙarshe
irin ƙazuffan da yan mai.
Ya ma dai ce ya bi aboki ne Zanna ko a tahiyar gidan yari. Abdulaziz ya Abdulmalik Zanna kuma ya kai. To yanzu daga ƙarshe ranka ɗemi ajjan hankalinka ga magoya bayan jam'iyyar PDP. Ka dai gani yanzu a kafafen yaɗa zumunta sun ɗauki hazo, ana ta kiraye kiraye ga gwamna a yi gyara, ana ta kiraye kiraye PDP akwai matsala, ana ta kuma yan PDP ku ne. Mi ajjan hankalin da ya kamata ka musu?
To assalamu alaikum a magoya bayan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, masoya mai daraja gwamna Dauda Lawal da al'ummar jihar Zamfara baki ɗai. Daga farko ina so in fara da ba ku haƙuri akan duk abin da kun ka ɗauka kuskure ne daga wannan gwamnati.
Haka.
Ina son mu tuna Dauda Lawal ba Allah ba ne.
Masumi ba ne.
Kuma ina son mu sani cewa ba a taɓa samun gwamnati ba tun harkon duniya in ba ta musulunci ba ce wadda ba ta da kurakurai.
Gaskiya babu.
Ko ta musulunci in ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce babu ta, balle gwamnatin demokradiyya.
Ana samun ajizanci.
Inda demokradiyya abu ne na son zuciya, ra'ayi ne na ɗan adam, ba doka ba ce da ta Ubangiji Allah da manzo ne wadda ba a yi magyara. To dole a samu kurakurai. To don haka ina roƙon ma mai daraja gwamna Dauda Lawal gafara akan duk abin da kuka ganin cewa kuskure ne.
Ya yi ba
Kuma ina roƙon ku ƙara haƙuri, kuma ina roƙon ku ƙara natsuwa, ku yi tunani da kanku, ku yi aiki da hankalinku, ku zuba ku lura. Yanzu irin salon mulkin mai daraja gwamna Dauda Lawal da mun ka gani cikin shekaru 2, muna tsammanin da gangan ya yi mazan farawa ko bazan fari wani abu don cutatarwa.
Gaskiya.
Jama'a, mu tuna fa jam'iyyar APC ta kwashe shekara 12 tana mulkin jihar Zamfara. Ma'aikata wasu sun yi ritaya tsawon shekara 12 ba a biya su haƙoƙansu ba, wasu har sun kai ga rasa rayukansu, wasu baƙin ciki ya sa ciwo ya kada su. Amma bawan Allah nan ya zo wanda ba su taɓa yi ma gwamnatin shi aikin ko saƙon guda ba, ya biya su fiye da naira biliyan 13.
ya biya su
Mutuna an yi gwamnati wadda ta wuce, wasunmu ko wasunku sun mata aiki na watanni, gwamnati ta wuce wadda ba ta iya bayan mulkin ya ƙare baya da za a yi ta iya biyan ku haƙoƙanku na albashi na watanni 3. Bawan Allah nan ya zo ya biya ku. Ku tuna gwamnatin da jam'iyyar da ta gudanar da gwamnati tsawon shekara 12 tabbaku bisa albashi kala guda. Bawan Allah nan ya zo cikin ƙasa da shekara 2 ya ƙara maku albashi so biyu.
Ya review sau biyu.
Da dubu daga 18,000 zuwa 30,000, da 30,000 zuwa 70,000. To ashe sai mu tuna umarnin Allah cewa in yan muna ni'ima komi muka ganta kaɗan mu gode sai ya ƙara mana.
Ƙwarai ku.
Kuma wallahi rashin godiyar da muka ma Allah Ba mu ma Allah godiya. Wallahi shi yasa shi ko Allah ya ka tsaurara wasu al'amuran namu. Ba wallahi Dauda ba ne, ba wani ba ne, Allah ne. Saboda wallahi duk musulmin da a jihar Zamfara, ko kai a sarkin ƙiyayyar 'yan siyasar duniya, wallahi wallahi in baka yabi mai daraja gwamna Dauda Lawal ba, ba ka da hujjar ɓaci ne.
Subhanallah.
In baka yabi mai daraja gwamna Dauda Lawal a kan irin ƙoƙarin da ya ma ma'aikata ba, ba ka da hujjar ɓaci ne. Na gani wasu sun yi kamen koke akan cewa ya riƙe albashin wasu ma'aikata tsawon wata 8 ko menene ko menene. Kahin ka fara diba wannan, ka diba wancan ƙoƙari da ya yi na farko kahin wanga matsala ta auku. Shin yajin aiki an kai mai wancan ƙoƙari na biyan gratuity da biyan albashi, ko baka addu'a an kai mai yayi wannan abu? Kaga yayi ne don Allah, saboda bai son ganin ɗan adam cikin halin ƙaƙanika yi. Kuma mu mun shaida haka, kuma duk mai tsoron Allah wanda ya san Dauda kafin wanga lokaci ya san yana amfani da dukiya da Allah ya bashi ya taimaki al'umma. Kuma gashi nan kamar yadda na faɗi ɗazun, irin ayyukan da ya malala a irin jami'ar Gusau, Federal University Gusau, jami'ar gwamnatin tarayya ta Gusau, irin School of Nursing Gusau, irin College of Health Sciences Tsafe, irin State University Mafara, irin su Danfodiyo University, irin su ABU Zaria da sauransu. Ku kawo mini wani ɗan siyasar Zamfara da ya tallafa ma ilimi yadda Dauda ya tallafa mashi tun kafin ya zama gwamna. Ba ina batun ku kawo min wanda ya tallafa ma ilimi bayan yana gwamna ba. Kun fahimce ni? Ku kawo mani wanda ya tallafa ma ilimi yana gwamna yadda Dauda ya tallafa ma ilimi bai gwamna. Kuma yanzu ya bari.
Bai bari ba.
To mu ji tsoron Allah. Kan na gode Allah ita ce ka sa shi ko Allah ya gode Allah da tsoron Allah da hankuri ne ka sa Allah ya abun gan tausasa zuciyar shugabanni su yi ta malala maku alheri.
ya taba zuciyar
To idan kuka bijire ma Allah saboda taurin kai, girman kai, jahilci, wauta, to shi ko Allah sai bakku da dabara ku ta wahala. Kuma mu gyara tsakaninmu da Allah duk abin da za mu yi, ko siyasa ce ko menene, ko abuta ko zumunta ko menene, ko aure ko kasuwanci ko noma ko kiwo ko karantarwa ko aikin gwamnati, mu sa kyakkyawan ne cewa za mu yi ne don neman yadda Allah, ba don neman dauɗa duniya ba ta halal ko haram. To sai ka ga Allah ya shiga cikin lamarin, ya arzuta ka ta inda ba ka zato. So don haka ni ina ba mu shawara mu dawo cikin hankalinmu, mu tuno karanta koyarwar musulunci cewa kowane mu yana da littafi da Allah tanadan mai na arzikin shi na duniya, kuma bai mutuwa sai ya canye wannan arziki nashi, kuma ba wanda ya isa ya baka abin da Allah bai baka ba, kuma babu wanda ya isa ya hana ka samu abin da Allah ya baka. In duk duniyar ga ta taru da nuhin ta shafa maka wani alheri, idan Allah bai yadda ba wallahi bai yiwa. Idan duk duniyar ga ta taru da niyyar cutatar da kai, idan Allah bai yadda ba ba ta iya.
Hakan.
So don haka mu gyara niyyar mu, mu gyara alaƙar mu tsakanin mu da Allah, mu ga yadda Allah zai canza mana al'amuran mu cikin abu. Wayan ga bayanai da naka yi muku, ina so in buga muku misali da kaina. Akwai masu waɗanda sun ka isko mu cikin siyasar Zamfara, sun ka zo sun ka samu biliyoyi da mukaman da na hinamu. Wallahi Allah ya so shekarun da sun ka wuce zuwa yau na hi su kwanciyar hankali, kuma na hi su gode Allah. Saboda ita dukiyar haram wallahi ba ta bari ka zanna lahiya, kuma ba ta bari ka samu kwanciyar hankali. Waɗanda suka yi ta rashin hankulin cewa an cuce su ba a yi masu kaza ba, zan buga muku misali da kaina.
Waɗanda adda wayo lokacin siyasar shekarar 2011, tsakanin takarar mai daraja gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi da Abdulaziz Yari Abubakar, kowa wanda adda wayo sannan ya san rawar da na taka wajen tallata mai daraja gwamnatin mai daraja Mahmudu Aliyu Shinkafi da shi kan shi a matsayin ɗan takara, da kuma yaƙar jam'iyyar adawa A lokacin jam'iyyar APC.
2011, lokacin. ANPP, sorry.
APC.
ANPP.
ANPP.
2011, eh.
Mai daraja Mahmudu Aliyu Shinkafi ya samu cikakken nasara zama gwamna. Ba abun gaba ba.
Okay, 2007.
2007.
2007 transition na Yarima zuwa Na'am.
2007. Da mai daraja Mahmudu Aliyu Shinkafi ya samu nasara zama gwamna, lokacin muna ANPP ne.
Kwarai ko, ANPP.
To sai da aka kwashe shekara 3 da kusan wata 8 ko 9 kan aka bani mukamin DG Media Affairs.
Na bayan gwamnati ta ƙare.
Duk Zamfara akwai shi wanda ya taba jin na buɗe baki na ya Allah wadda da Mamuda Aliyu Shinkafi ko gwamnati ta yi kan cewa na wahala ba a yi min koyon ba, ya taho mu haɗu nan ko wata kafa watsa labarai ya tona ma asiri.
Ka haƙura ka bar mu Allah.
Kuma har yau muna nan tare da mutunci da wata irin girmama tsakana da Dallatu. Kuma duk sadda ya samu dama, ko yanzu haka akwai yaro na nan ɗan sanda, waya ɗaya na ɗauka na buga ma mai daraja Mahmudu Aliyu Shinkafi cewa yaro ne mahaifin shi ya turo man shi in samu mai aikin ɗan sanda, ya ce in turo mai
takardun shi.
Ya nan ɗan sanda.
An ɗauke shi.
To wannan irin mutunci ya yi wannan. So kakka shi ne manufa, kakka yi abu don tunanin sakamakon ɗan adam, ka yi don Allah, wallahi ba za ka walakanta ba, za ka tozarta ba. Wallahi yau in na ɗauki wayata na buga ma Dallatu ko Yarima ko Abdulaziz ko Matawalle ko wane ne cikin mayan 'yan siyasa mu, na ce ina son abu, wallahi sai in ya haƙarin su.
Gaskiya ne.
Saboda cikinsu kowa sanna mun yi mu'amala ba don kwaɗai ba.
Ba don kuma abin da za su baka ba.
Shi ne ai ba kwaɗan ba. To haka na aka cin ribar siyasa. Su shugabannin su san ka da haƙuri kuma da haɗa kwaɗanka, ba wanda bai da kwaɗai cikinmu. Yanzu ni ne in ka bani manya-manyan kuɗi, ina ma iya roshe gidana in azo hawa uku can ƙasa. Ƙasa hawa uku na kanna hito da shi. Kanna ko swimming pool sai na yi na da miliyan 10. Duk da ba shiga swimming pool na kai.
Saboda guri dai na ɗan adam.
Eh. Amma kwata-kwata bakin abun da Allah ya bani a kullum shi nika godiya a kai.
Kuma ka tsaya nan.
Kuma kana gani tun da mai daraja Mahmudu Aliyu Shinkafi muka faɗi zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a shekarar 2011, tun sannan ba a sake wata mu'amala da ni ta gwamnati ba. Ina can gehe, kuma ba wanda ya ji ni ina biyar gina 'yan siyasa cewa a min kaza.
Dai ka dogara ga
Na ban wannan da can yammin ni'ima can baya yana nan, ba 'yan siyasa nan man ba.
Ƙwarai ko Allah yamma.
To yau da ya taso sai ga ya mai kai min da abu.
Kana zaman ka.
Fiye da inda an ka hito. Saboda ni wanga mukamin da nake riƙe da shi yanzu na hi girmama shi, na hi ganin kima ta fiye da duk mukamin da na riƙa can baya.
To akwai wani sirri ciki kenan. Allah ya to ranka yaɗe, muna godiya da ka samu dama.
So don Allah a ƙara haƙuri.
Na'am.
Wallahi mai daraja gwamna Dauda Lawal bai da niyyar cutata mu kuma kowa, kuma bai son ya ga kowa cikin damuwa. Idan kun ga wani abu sai dai zuwan abubuwa wanda kila wasu ma'aikata ka iya jawa, amma in lokaci ya yi insha Allahu kuma za ku ga an walwale su. Don haka ina son a ƙara mai uzuri.
Mu ƙara mai da al'amarinmu ga Allah, mu ƙara haƙuri. Insha Allahu ina ƙara tabbata muna a mai daraja gwamna Dauda Lawal bai zo mulkin jihar Zamfara don ya kwashi dukiyar al'umma ba, bale ka ce wai ya riƙe albashin wani ma'aikaci ko wasu ma'aikata. To ya mi da shi?
Gaskiya ne. Don kaɗai anan za mu ja akalawar ga tattaunawa kuma wadda ake take ɗauke da tambihi da ilimi da faɗakarwa da a jan hankali ga wanda Allah ya sa ya fahimci a direction ɗin da aka ɗauka. Muna godiya da ka samu dama ka sake amsa goron gayyatar mu domin mu ga tattaunawa kuma a ilmantar da al'umma akan hakikanin matsaloli da kuma rikita-rikita na siyasa ba karewa suka yi ba. Yau in an ruhe wannan, gobe kana jin wata ta buɗu. A madadin bakon namu Haliru Andi Mainan Gusau da dukkanin waɗanda suka taimaka mana domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder